Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Intisar kashi na shida. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tana isa ƙofar falon su sai ta yi kusan minti 5 sannan ta shiga. Momi da Ihsan na cin abinci ta nemi gefe ta raƙwaɓe. Momi ta harare ta bata ce komai ba. Haka suka gama cin abincinsu Momi ta je ta yi ma Ihsan wanka, ita dai tana nan a bakin ƙofa. Zainab ta shigo da sallama ta ce ke ‘yar wulaƙanci ce fa yarinyar nan, shi ne za ki bar bawan Allah tun ɗazu yana jiranki. Ta miƙe da sauri ta ce bari na yi wanka na manta ne, sannan ta shige bedroom tana sata kallon Momi da ke shafa wa ƙanwarta ta hoda. Ta saka kayan barcinta sannan ta ɗora dogon hijabi har ƙasa ta fito ta dubi Momi ta ce ina zuwa Momi. Ko kallon ta ma bata yi ba ta fice a sanyaye. Ko me inna ta tsara mata oho. Tana isa sashen inna ta nemi gefe ta tsaya sannan ta fara kiran shi. Bugu da ya ɗauka ta ce ka fito ya Faruk, ina nan waje. Ya ce ba za ki shigo ba. Da sauri ta katse shi ta hanyar cewa a'a ka dai fito ina jiran ka. Sannan ta kashe wayan. Ya dubi inna ya ce inna ni zan tafi sai wani lokaci. A'a to ina Intisar? Ba za ta zo ba ne? Ya ce a'a tana nan waje tana jira na. Yana fitowa ya kalle ta ya murmushi ya ce sai yanzu. Bata ce komai ba sai gyaɗa masa kai da ta yi. Sai da ya fara shiga suka gaisa da Momi sannan ta rako shi gate ya dube ta ya yi ‘yar dariya ya ce me ya haɗa ki da innar taki ba ki san shiga wajenta? Ta yaƙi ta ce aiki za ta sani shi yasa. Ya dariya yana kallon ta ya ce ke dai faɗi gaskiya ƙanwata. Ta kau da kai ba ta ce komai ba. Ya ce to bara na wuce kar a banki ya zo ya same mu a nan ko? Da sauri ta cewa ya kashe mata ido ya ce Aliyu mana. Ta ce kaga sai da safe ya Faruk, yau ba hira kake son yi min ba. Ya dariya ya ce dama ai wucewa zan yi bayan kin san kin wa inna laifi za ki tura ni can. Bata ce komai ba sai murmushin da ta yi. Ya ciro kuɗi mai yawa ya ba ya ce ta ba Ihsan don ya san ita ba karɓa za ta yi ba, shi ma ɗin da ƙyar ta karɓa suka yi sallama ya wuce sannan ta yi sashensu. Tun faruwa abin suke wasan ‘yar ɓuya da inna, yau dai kamar ɗakin su inna ta zo ta same ta ta yi mata tatas. Ita dariya ma abin ya bata, can dai ganin ba ƙyale ta inna za ta yi ba ta ce to na ga dai inna ba sharri ne. Dindin da inna ta kai mata ne ya sa ta fashe da dariya ta ce kai ni inna ki ƙyale na haka kawai. Ban ji ba ban gani ba. Ya Ali ya mun doka. Da ƙyar inna ta kalle ta ta bar sashen nasu. Momi dai bata ce musu komai ba sai gashi da daddare wai za ta wajen inna. Momi ta ce amma baki da kunya. Ta yi dariya ta ce to Momi ai dai inna ta ce. A hanya suka haɗu da Zainab ta buɗe baki ta ce yau kuma wajen inna za a har an manta. Duka ta kai mata ta bar wajen da sauri. Zainab ta bi ta ita ma tana cewa tab ai wallahi sai na rama. Da sauri ta buɗe ƙofar falon ta afka ciki tana dariya. Inna ta ce lafiya ke dawa? Ta juya da sauri za ta yi magana sai kuma ta yi shiru ganin Aliyu zaune a falon yana cin abinci. Zainab ta shigo ta ɗaɗa mata duka ma sannan ta ce na rama. Intisar dai bata ko kalle ta ba sai kama kaman da ta fara yi. Inna ta ce ku dai ban san ran da za ku girma ba. Ali ya miƙe ya yi tsaki ya dubi Zainab ya ce get out kafin na fasa miki kai. Ta harare shi ta ce saboda kan nawa. Da gudu ta fice ta ga da ta ga yayukanta. Ai Intisar ma ganin haka ita ma ta fice a guje. Inna ta ce kai wallahi mugu ne yaron nan. Ƙofar ya rufe ya dawo ya ci gaba da cin abincinsa yana kallo. Suna zaune a falon inna Zainab ta ɗanɗana mata ƙafa.
Inna kuwa kallo take yi, sai Kulsum da ke kwance ita ma tana kallon. Inna ta ce, "Wannan yaron ya ce zai zo da baƙuwa yau, ko me za mu girka mata?" Zainab ta yatsu ne fuska ta ce, "Wai Aliyu?" Inna ta ce eh. Ta taba baki ta ce, "Abin da muka dafa a gidan za mu bata mana." Khadija da ke ɗakin Inna ta ce, "Kamar ya abin da muka dafa za mu bata? Ita ba kuwa za a ba duka?" Zainab ta ce, "Shi kuma dafa dukan ba abinci ba ne ko?" Khadija ta yi tsaki ta ce, "Oho, kar ki min rashin kunya don fasa miki baki zan." Zainab ta faɗi tana ƙoƙarin miƙewa. Inna ta fusgo ta ta ce, "Rabu da ita Kulsum, je kira min Zainabu." Da gunguninta ta fice wai ita ta gaji. Ba a jima ba Momi ta iso. Inna ta ce, "Zainabu, shinkafa da miya za ki girka min. Wai Ali zai zo da bakuwa, wannan gantalallin 'ya'yan sai yawo suke min da hankali." Ta ce, "To Inna," sannan ta fita. Zainab ta ce, "Inna, budurwar shi ce?" Inna ta ce, "Kya bar ni budurwa ko?" Kulsum ta ce, "Yau akwai buduri kenan." Nan Inna aka tashi aka fara gyare-gyare. Su Zainab na ta yi mata dariya kuma suka ta ƙi taya ta. Intisar kaɗai ce ta kama mata aikin don wai bayan la'asar za su iso. Momi ta gama girki ta kira Zainab ta zo ta ɗauka. Ta kawo sashen Inna ƙarfe 4:30. Ya shigo falon da sallama yana sanye da ƙananan kaya. Ya yi kyau sosai. Inna ta amsa da fara'arta tana cewa, "Ina yarinya?" Ya ce, "Tare muke." Sannan ya dubi su Zainab ya ce, "Ko kuma uban me kuke yi a nan?" Da sauri Intisar ta shige ɗakin Inna, Zainab ma ta bi ta. Kulsum kaɗai ce ta ki tashi. Har yarinyar ta yi sallama da siririyar murya, Inna ta amsa da ƙarfinta tana wangale baki. Yarinyar ta shigo falon. Tana shigowa falon ya nuna mata kujera ta zauna. Kulsum da ke kwance dama tuni ta miƙe tana ƙarewa yarinyar kallo. Doguwa ce kyakkyawa fara, amma da ganin ta kasan ta haɗa da mai. Tana sanye da atamfar Holland an mata shegiyar riga da siket ɗinkin da ya ɗame ta sosai. Sannan ta saƙale wani ɗan guntun mayafi kala atamfar ta yalo a wuya. Makeup kuwa har da na wuka don har da su bulusha, sai wani yatsu ne fuska take. Ina dama tuni bakinta ya a buɗe yake. Kulsum ta ɗan sa ƙafa ta bugi Inna alamar ta rufe bakin. Ba shiri kuwa ta rufe, haɗe da cewa, "Ikon Allah, ina yini?" Yarinyar ta kalli Innar ta ce, "Sannu baba," tana taunar cingam haɗe da ƙarewa falon kallo. Inna ta ce wa fa Aliyu ko tuni ya yi hanyar firij zai ɗauko mata lemo da ruwa. Inna dai ta dage sai ka ta dage sai kallonta take daga sama zuwa ƙasa. Sai kuma ta fashe da dariya. Kulsum ta rufe fuskarta cikin kujera don ita ma kar ta yi don shi ke cinta. Daga yarinyar har Aliyu juya suka yi suna kallon Inna. Inna dai ta kasa daina dariya. Aliyu ya ce, "Wai me haka ne Hajiya?" Ta yi ƙoƙarin shanye dariyar ta ce, "Wallahi wani abu na tunani." Sai kuma ta ƙwalo wa Zainab kira. "Zainab, ku zo ku gaisa da antin taku mana." Zainab dama kamar jira take ta fito da sauri don tuntuni take son leƙowa amma tana tsoron kar Aliyu ya ganta. Intisar ma ta fito tana son ganin budurwar tashi. Gefe suka nema suka zauna. Zainab ta kalli yarinyar sannan ta kalli Intisar da ta sunkuyar da kai saboda dariyar da ke cinta. Ita kanta Zainab daurewa take amma tuni ta fashe da ita. Inna ta sake kwashewa da dariya tana kallon su Zainab ɗin ta ce, "Ku kawo ma antin taku abinci." "Nawa bar shi kawai, na ce a gidanmu kafin na fito." Aliyu sai kallon Inna yake cike da takaici. Inna ta ƙara da cewa, "To ai ban ma san sunanki ba." Sunanta Safina, Ali ya taya ta faɗi. "Ayya, amma wannan telan naki bai maki adalci ba. Atamfa har atamfa amma ya tashi ya yi miki ɗanki kamar 'yar beboro ba. Ai wannan riga taki ko isan jikinta ba zai shige ta ba. Amma wannan an yi ɗan banzan tela." Inna ta faɗi tsakaninta da Allah babu koɗar a cikin zuciyarta. Zainab bata san sanda dariyar da take taɗewa ya kubce mata ba.
Ta zube jikin Intisar tana dariya ƙyal ƙyal ƙyal. Intisar ta daure iya daurewa amma ta kasa riƙe ta ta dariyar, nan ita ma ta kwashe har da zubewa a ƙasa. Kulsum ma take ta har da ɓungirowa da kan kujera. Ina ta buɗe baki tana kallon su. Da mamaki can ita ma dai ta fashe da dariya suka taru suka dinga yi. Ni wallahi cewa nake ma zabiya ce ma ta shigo don hasken ya yi yawa tsoro ma ya kama ni. Ina ta sake jefo musu. Zainab har da hawayenta don dariya Intisar cikin hijabin Zainab ta shige ta dinga yi kamar wasu sababbin kamu. Aliyu kam kasa cewa komai ya yi sai kallon su da yake ɗaya bayan ɗaya. Safina kam iyakan kulewa ta kule. Ta miƙe tsam tana kallon Aliyu a nutse ta ce, Haidar taimaka min na fita daga gidan nan don Allah. Inna ta ce la har za ta wuce, ko me take cewa tuni Safina ta fice daga falon. Inna da takalminta mai kamar tsini, Inna ta tafa hannu ta ce oh yanzu idan ta faɗi ko da tsautsayi ba karewa za ta yi da wannan tsanin da ke ƙafarta. Ya miƙe da sauri duk a rikice yake ya fice ya bi ta yana kiran sunanta. Inna ta buɗe baki ta ce ikon Allah ko sallama babu ni Ramatu. Sai kuma ta miƙe da sauri ta yi bakin ƙofa tana cewa Aliyu ka kai ta ta gaida Zainabu tana ciki, amma tunar sun ma Isayyat ta dawo tana cewa inda ranka za ka sha kallo. Ta kalli su Zainab da har yanzu dariya suke kamar mahaukata. Ta haɗe rai ta ce kai ni fa ba na son iskanci, dariyar me haka? Kulsum ta miƙe ta ce na tafi wajen momi ni kam kun ga tafiya ta don yau idan yaya Aliyu. Shigowar Khadija ce ta sa ta yin shiru don dama ta je wanke gashi. Ta dube su idan nan nata a zare ta ce kai me kuke yi kai me kuka yi wa yaya Ali? Na ji ya ce wallahi sai ya sumar da mutum ɗaya a gidan nan. Tana faɗin haka Kulsum ta bar falon a guje za ta sashen su Intisar nan da nan hawaye ya fara sintiri a idan Intisar. Cikin kuka ta ce Zainab wallahi ke ce kika. Wani azababban ihu can ciki-ciki suka je Kulsum ta saki. Salati na ta saki ta fice a guje tana cewa shi kenan ya kashe ta. Intisar ta ɗaura hannu biyu a ka ta ce wayyo na shiga uku na lalace. Zainab tuni ta farfito da ido cike da tsoro ta ce mun shiga uku. Aliyu ya kau da kanshi ba tare da ya ce mata komai ba sai da Abba ya bari. Sai da Abba ya bari ta yi mai isar ta ta yi shiru sannan ya nisa yana duban Aliyun da kyau ya ce ka gaya min meye matsalar ka a gidan nan, me ke damun ka? Kansa kawai ya sunkuyar ba tare da ya ce komai ba. Me yasa ko da yaushe kai a cikin gidan nan? Don me ba a kamun ƙara Haisam sai taka? Kaga wallahi ka sake taɓa min wani a gidan nan sai na yi mugun saɓa maka, mutumin banza kawai. Tunda ka dawo gidan nan hankali na bai kwanta ba. Ya ɗago kai da ƙyar yana duban abban nasa ya ce to Abba ka gaya inna ta fita harkata ta daina min. Cikin tsawa Abba ya ce ka rufe min baki. Abba ya katse shi a fusace. Dama da cikin ‘ya'yana kai ne baka da tarbiyya amma zan yi maganin ka. Abba ya miƙe ya shige bedroom sakamakon kiransa da aka yi a waya. Sai a sannan Aliyun ya ɗago ya fara kallon su ɗaya bayan ɗaya a falon. Ya miƙe yana duban inna da ke kallon sa ya ce ba wata tsiya ba ce idan na bar muku gidan amma sai kun sake ganina. Sannan ya juya ya fice. Inna ta miƙe da sauri tana cewa to Bukar sai ka fito gashi nan ya haɗa kaya wai zai bar gidan. Ido Aliyu ya zaro yana kallon ta ya koma inda yake da sauri. Abba ya fito yana kallon sa ya ce to tashi ka wuce. Bai ce komai ba sai tayas ɗin falon da ya zuba ido. Na Abba ya dinga masa faɗa kamar zai ari baki. Inna tana ta zuga shi har dai daga ƙarshe Abba ya ce ya fice masa a falo. Ya miƙe ransa a ɓace kamar ya haɗe zuciya ya bar falon. Da yamma ranar Intisar da Zainab suna tsakar gida tare da Inna da ke yi ma Isan tsifa take tambayar su ko sun ga Aliyu tun ɗazu don tun bayan barinsa falon Abba ba su sake ganin shi ba. Khadija ma ta kai masa abinci ɗazu da rana ta gama bubbuga ƙofar ta ta dawo bai buɗe ba. Zainab ta ce ƙila tafiyar yayi.
Inna ta ɗan marairaice fuska ta ce, Allah dai ya sa ba tafiya yayi ba. Buɗewar gate ɗin da aka yi ne ya sanya su duka suka mai da hankalinsu wajen Aliyu da ya shigo ya yi sashinsa ba tare da ya kalle su ba. Sai ga Hajiya ma ta shigo riƙe da jaka, Umma na biye da ita a baya, sannan Khadija ma ta shigo da wani jakar a hannunta. Da gudu Zainab ta je ta rungume uwarta ta Kulsum ma da ke kusa da wani fulawa. A zaune ta je da gudu ta rungume ummarta har da kuka. Nan da nan inna ta haɗe rai kamar ba ta taɓa dariya ba. Intisar ma ta miƙe da sauri ta karɓi kayan da ke hannun Hajiyar tana musu sannu da zuwa. Har ƙasa suka durƙusa suka gaida inna. Ta amsa musu can ciki-ciki ba tare da ta kalle su ba. Momin Intisar ma ta fito ta yi musu sannu da zuwa da fara'arta, sannan duka suka yi sashen su. Tsakar gidan ya rage daga inna sai Intisar da Isan. Inna ta taɓa baki ta ce, shegu munafukai. Wallahi ni ban yi farin ciki da zuwansu ba, tsinannun mutane. Intisar cike da jin haushi ta ce, ni ba na son wannan abin da kike yi inna. Sannan ta bar mata wajen ta koma sashensu. Sai uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.